Billahi alladhi la ilaha illa huwa, idan baka zartar da hukunci ba, wallahi sai Allah ya zartar maka da hukunci.
Mai girma gwamna ya rufe idonsa, ya sa hannu a fito da su a kashe su, kowa ya gani cewa a Kano idan ka kashe mutum za a kashe ka.
Irin wannan ta'addanci, irin wannan rashin imani, irin wannan rashin tausayi.
Sakon mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi kenan da Sheikh Alkali Abubakar Salu Zaria zuwa ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf Gida Gida na cewa ya gaggauta ɗaukan matakin hukunta waɗanda aka kama da laifin yi wa iyali guda kisan gilla a jihar Kano, wanda suka bayyana cewa rashin irin ɗaukan waɗannan matakai ne ke ƙara haddasa ire-iren waɗannan kashe-kashe a faɗin jihar ta Kano, da ma sakaci da ake yi ana shigo da miyagun ƙwayoyi da ke ƙara tunzura matasa suna irin waɗannan aika-aika. Ga dai cikakkun jawaban nasu a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Billahi alladhi la ilaha illa huwa, idan baka zartar da hukunci ba, wallahi sai Allah ya zartar maka da hukunci. Duk wani wanda zai gaya maka wata magana aka san wannan, wallahi ba masoyinka ba ne. Domin Allah sai ya tambayi jinanansu, wa idan maw'udatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah zai yi tambaya, wa idan maw'udatu su'ilat. Al'amarin rayuka bayan Allah nan, ƙananan yara da ake kashewa, wallahi sai Allah ya tambaya, bi ayi zambin qutilat, laifin me suke aka kashe su? Laifin me suke aka kashe su? To gwara fa na Kano ma an samu labari, na Kano an samu labari. Mu nan fa jihar Kaduna fa, nan jihar Kaduna, a nan kudancin Kaduna, wani mutum ya dinga kashe mutane yana jefawa rijiya, musulmai yana jefa su rijiya. A ƙaryar jarida da wata social media da wata tsiya ne an ce ya kashe mutum 61. Malam Uba Sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka wa Allah ƙarin bayani ranar tashin alkiyama. Dole ne a zartar wa wannan mutumin da hukunci, dole ne a tura shi lahira. Idan Allah ya ce za ka koma gwamna, za ka koma. Idan Allah ya ce ba za ka koma ba, ba za ka koma ba. Wani ya tsorata ka ko ya firgita ka ko ya gigita ka ya ce maka wani an kashe shi ba za su yi zaɓe ba, allow them, fita ka su, kar Allah ya sa su yi zaɓa. A Kaduna akwai Kiristoci, akwai Musulmai. Da Allah ya rubuta ya kowa gwamna ne, ya yi gwamna ko bai yi ba? Da Allah subhanahu ta'ala ya ce sai ya sauka, Allah ya cire shi ko bai cire shi ba? Waye ya biyo bayan ya kowa? Ramalan Yero ne. Allah ya rubuta zai yi gwamna, ya yi ko bai yi ba? Da wa'adin sa yayi, Allah ya cire shi ko bai cire shi ba?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Allah ya ce kula a gaya maka ya kai Uba Sani. Allah ya ce kula a gaya maka ya kai Abba Gida Gida. Allahumma malikal mulki. Allah fa shi ke bada mulki. Allah shi ke bada mulki. Tutul mulka man tasha. Allah yana bada mulki ga wanda ya so. Wa tanzul mulka mimman tasha. Bayarwa ne Allah yake bayarwa. Idan Allah ya tashi fisgan mulki, yana fisga hannun wanda ya so. Wa tu'izzu man tasha, wa Allah shi ke ɗaukaka wanda ya so. Wa tuzillu man tasha, Allah shi ke kaskantar da wanda ya so. Biyadikal khairu, duk wani alkhairi yana hannun Allah, innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kuma akan komai mai iko. Ba zai yi yan bandit su kashe
Da suke tsare waɗanda aka yi musu hukuncin kisa, mai girma gwamna ya rufe idonsa, ya sa hannu a fito da su a kashe su, kowa ya gani cewa a Kano idan ka kashe mutum za a kashe ka, ko da ba a yi a sauran jihohi. Duba ga wannan shine jawabinmu na farko a cikin wannan makon bayan abin takaici da ya faru a nan Kano ranar Asabar na kisan gilla da aka yi wa ya mace a cikin 'ya'yanmu na Kano da 'ya'yanta. Muna farawa da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma muna miƙa ta'aziyyarmu ga mijinta da 'yan uwanta da kuma al'umma gaba ɗaya. Kwanakin baya mun samu dalili na yin huɗuba wajen sau biyu akan sakaci da ake yi da shari'ar ƙisasi, wanda shi ne yake taimakawa wajen afkuwar irin wannan. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Rayuwarmu gabaki ɗaya tana cikin ƙisasi. In dai ƙasa ta zama cewa mutum zai kashe mutum ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba, shi kuma ya rayu, to an dinga kashe mutane kenan. Abin da ake yi a ƙasar nan, na samu mutum ya yi kisan kai, a je gaban alƙali a kawo dukkanin shaida, wani sa'in ma da kansa ya faɗa ya ce ya yarda shi ya kisan kai, a yi masa hukuncin kisa, sannan a zauna ba a aiwatar ba. Ana jiran sai gwamnoni sun sa hannu, ba su sa ba. Wato ya kamata shugabanni su fahimta cewa idan mutum ya kisan kai, haramun ne a ce saboda tausayinsa ba za a aiwatar da hukuncin Allah ba. Ubangiji kuma ya riga ya gaya mana cikin Suratul Nur, kada wani tausayi ya kama mu mu ƙi aiwatar da hukuncin Allah. Shi bai ji tausayin wanda ya kashe ba, saboda haka babu dalilin da zai sa ji tausayinsa. To, a ƙasan nan yanzu an ma daina kashe mutane sun kashe mutum. Kuma ta kai lokaci-lokaci idan mutum yana da goyon baya, sai a je ma a samu gwamna ko shugaban ƙasa sai a ce an yafe musu. Ba wanda yake da ‘yancin ya yafe wa mutum akan kisan kai, don ba haƙƙinsa ba ne. Haƙƙin Allah ne da haƙƙin ‘yan uwansa. Ba wani mutum idan yana shugaba da Allah ya ba wa iko, wani ya kashe mutum ya ce na yafe masa. Amma muna gani sai a yi wai prerogative of mercy, a kakkashe mutane a ce an yafe. A ina aka samu wannan ‘yancin yafe? In gwamnati aka yi wa laifi ka ce ka yafe, an saci kuɗin gwamnati, wannan wani abu ne daban. Amma ba kisan kai ba. Saboda haka irin wannan tashin hankalin babu magani irin a koma kan wannan shari'ar ta Allah, wanda ya kashe a kashe shi. Kuma shi ya sa Allah ya yi wannan hukuncin, innan nafsa bin nafsi wal aina bil aini, har zuwa ƙarshen aya. Idan mutum ya san in ya kisan kai za a kashe shi, kuma muna ganin wannan kullum a nan Kano an yi su. Akwai shekarar da za a yi zaɓe, aka je aka ce an yafe wa 'yan daba da suka yi kisan kai, aka fito da su don a yi amfani da su a cikin zaɓe, su sake kashe mutane. Muka fara ba da misalai suna nan da yawa. Saboda haka muna kira na farko, mun gode wa 'yan sanda da suka kama mutanen nan da ake zargi, Idan har su ne, muna fatan za a yi gaggawa wajen gabatar da su gaban shari'a. Kuma Chief Judge zai ba da umarni a yi shari'an nan cikin gaggawa. Idan an yi hukunci na adalci yadda ya dace da shari'a, muna fata mai girma gwamna zai sa hannu a aiwatar da wannan hukuncin. Kuma ba su ba, duk waɗanda aka samu yanzu suke tsare da laifin kisan kai, aka tabbatar da kisan kai, kamata mai girma gwamna ya sa hannu a fito da su a kashe su. Idan mutane suka ga wannan, za su shiga taitayinsu. Amma idan dai ana ganin cewa za a yi kisan kai, akwai kwanan nan ƙaramar sallah wanda ya kisan kai aka kama shi, har an faɗi sunansa shi ya kisan kan, an kama shi aka sake shi, ba abin da aka yi. Gobe ya sake kashe wani. Duk wanda yake gani yana da ubangida wanda zai iya yin waya ya yi magana da 'yan sanda sai a yi. Saboda haka wannan yana cikin abubuwan da muka jawo wa kanmu. Na biyu, yawancin waɗanda suke wannan aikin ƙwaya ce ta shaye-shaye. Ƙasashe kamar Saudiya da suke kashe masu sirrin ƙwaya suna da hujja. Saboda duk abin da zai dinga kaiwa ga kisan kai ya kamata a ɗauki mataki na tsayar da shi. Saboda haka muna kira ga hukuma, waɗannan da suke sayarwa 'ya'yanmu da ƙwaya, yaran ƙwayan nan ba a nan ake yin ta ba. Kuma yawancin masu cinikin ƙwayan nan ba ma mutanen Kano ba ne. Zuwa suke daga waje su samu yaranmu su ba su su dinga sayarwa. Ya kamata a yi doka mai tsanani. Ni ban ce lallai a ce kisan kai ba, wanda in an ce kisan kan ma ban damu ba. Amma doka dai mai tsanani, ko da ɗauri ne na shekaru masu yawa, babu zaɓin biyan tara. Duk wanda aka kama yana sayar da ƙwaya, idan ba a daƙile shigo da ita da sayar da ita ba, ba za a daƙile shanta ba. Ya kamata a ɗauki mataki mai ƙarfi a kai. Wannan ya kamata ya zama abin farkawa gare mu. Amma abu irin wannan na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin tunani, ko dabba ba za ta yi wannan ba. A kashe mace, a kashe 'ya'yanta, a ɗauki jariri a jefa shi a rijiya. Kowane irin ɗan adam mai zuciyar, ba musulmi ba, kowane ɗan adam wanda ya san menene insaniya bai kamata a ce ya yi wannan ba. A ce a Kano muna da mutane, 'ya'ya da suke da irin wannan zuciyar, da irin wannan matacciyar zuciyar, ƙeƙasasshiyar zuciya da mutum zai kalli 'yar uwarsa ta jini ya kashe ta, ya kashe 'ya'yanta, 'yan uwansa. Sannan a zo a ce wai ana tausayinsa ko za a yi masa afuwa wata rana. To wallahi idan dai haka za mu ci gaba, Allah ba zai bar mu ba, kuma babu wanda zai tsira. Dukkaninmu nan muna zaune da 'yan uwanmu. Kowa yana zaune da ɗan 'yar uwarsa da ɗan wanda suke ɗan mazazar. To wata rana kana zaune kai ma a gidanka, ɗan ɗan uwan naka da ke tare da shi zai kashe kai, kashe 'ya'yanka. Tunda abin da ake yi kenan ana bari. Saka muna kira ga hukuma, muna kira ga 'yan sanda, muna kira ga alƙalai. A ɗauki wannan dama a ba da kyakkyawan misali. Sannan waɗanda suke tsare, waɗanda aka yi musu hukuncin kisa, mai girma gwamna ya rufe idonsa, ya sa hannu a fito da su a kashe su. Kowa ya gani cewa a Kano idan ka kashe mutum za a kashe ka. Ko da ba a yi a sauran jihohi.
Irin wannan ta'addanci, irin wannan rashin imani, irin wannan rashin tausayi, Wato ni tsakani da Allah, tun da nake ni ban taba jin labarin irin wannan rashin imani ba. Wasu la'anannu aka samu, tsinannu, Allah ya tsine musu albarka. La'anannu, Allah ya la'ance su. Ubangiji Allah ya sa ya zama makomansu wata jahannama. Ka Allah ya ba su ikon tuba ma. To wani ma tuba? Ai wa'annan a ƙa'ida ya kamata ya zama kawai abin da za a yi ma al'umma a huce musu takaici shine a ɗaure su, wallahi a riƙa yankan naman su ana gasawa a gaban jama'a har su mutu. Suka shiga gidan wata baiwan Allah, suka yanka ‘ya'yanta kusan ƙwaya shida shida da ita bakwai. Yanka fa, ina gaya muku, kisa suka yi mata, kisan gilla da ita da 'ya'yan. Ni na rasa wani dalili ne zai sa ka shiga gidan mace matan aure ka kashe ta, ita bata ishe ka ba, ka kashe mata yara ƙwaya shida, kisan gilla. Akwai fa yaron da aka ce kan keke aka ɗauka aka buga ma kan shi, sai da ƙwaƙwalwan shi ta watsa. Akwai ƙaramin yaro jariri, yanka shi aka yi, wuka aka sa aka yanka shi, kuma aka ɗauki gawan shi aka jefa cikin rijiya. Wa'innan mutane da suka aikata wannan abu, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya wulaƙantar da su, Allah ya wulaƙantar da su. Jama'a, muna kira zuwa ga hukuma. In muka ce hukuma, muna nufin hadda gwamnati ciki, domin ai gwamnati ita ce ma hukuma. Irin wannan kisan na ta'addanci a Najeriya fa ba yau aka saba yin shi ba. Akwai wata yarinya ƙarama, ba za ta wuce shekara 2 ba ko 3, ana ce mata Hanifa. Ita ma a jihar Kano da aka yi kisan gilla haka. Yau maganan da ake yi, baka taɓa jin an ce ga wani hukunci da aka ɗauka akan wanda ya yi wannan kisan ba. In ma an ɗauka, mu ba mu sani ba. Abin da ake raɗi raɗi, wanda ya kashe yarinyar nan ma yana nan da ran shi a cikin al'umma. Akwai wani ɗan China da ya kashe wata budurwa, shi ma ina ga a jihar Kano. So dai Kano Allah ya jarabce su da bala'i, duk wani bala'i da masifa a Kano. Ba a ɗauki mataki akan wannan abin da ya faru ba. Yau gashi ana ji ana gani ƙirƙiri da tsakar rana aka shiga gidan wannan baiwan Allah aka yi mata kisan gilla, aka yi ma ‘ya'yayanta kisan gilla da tsakiyar rana fa, kan ku ɗauka da daddare, tsakar rana, ido na ganin ido. To wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, hukuma su ɗauki mataki in dai ba so ake yi a koyawa al'umma ta'addanci ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa al'umma suke aikata laifi, domin me? Ba a nuna hukunci da ake yi ma masu laifi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, zamanin da yake kalifanci, wata mata ta yi fasikanci da ita da wani namiji, sai wata ƙaramin yarinya ta gansu. Da ta gansu sai suka ji tsoron kada ta tona musu asiri, saboda haka suka haɗa kai suka kashe ta, aka jefa gawanta cikin rijiya. Da aka zo ana bincike, sai aka gano mutanen da suka haɗa kai wajen kashe wannan baiwan Allah mutane ne 10. Tilka asharatan kamila, mutane ne 10 suka haɗu wajen kashe wannan yarinyar. Sai da na Umar ya ce a je a kashe su gaba ɗaya. Mutane suka yi ta mamaki, a'a, Sayyidina Umar ya zai kashe ran Mutum 10 a kan ran mutum ɗaya. Sai da na Umar ya ce, billahi azim, idan mutanen Sana'a a gaba ɗaya za su haɗu a kan ran mutum ɗaya su kashe, wallahi na kashe su. To irin wannan hukuncin ya kamata a riƙa yi. Yasa ni wani lokaci fa demokuraɗiyyar nan ma tsine mata albarka nake yi. Wannan demokuraɗiyya, wannan demokuraɗiyya, Allah ya tsine mata albarka. Wato ba wani musiba da bala'i da tashin hankali da ya samu al'umma wallahi irin wannan demokuraɗiyyar. Wa'innan mutanen fa da suka yi wannan mummunan ta'addancin, kada ka wayi gari ka yi mamakin ka ga wasu sun fito 'yan iska suna kare su. Eh, wannan a gurin 'yan Najeriya ba wani abu ba ne fa abin mamaki. To saboda haka dolen dole ne, dolen dole ne, in dai ba hukumomi suna so su koyar da mutane ta'addanci ba, to dole ne a ɗauki mataki akan wannan kisan da aka yi.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin mu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.